Eh, a zo maza maza shigo. Yau ga kun ga 'yar guda ɗaya, 'yar guda ɗaya ta zo da goshi, ga Maryam, ga 'yar guda ɗaya, sabuwar mota.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine masana'antar Kano ta sake samun abun alheri, domin kuwa a halin yanzu Maryam Yahaya ta siyi sabuwar mota tsankaɗeɗiya, wanda a halin yanzu ma ba a san wace irin kamfani ba ce, don ba GLK ba ce, ba BMW ba ce, sannan kuma ba Toyota ba ce. Wannan siyan mota dai da Maryam Yahaya ta yi ya tashi kan al'ummar masana'antar Kano baki ɗaya, domin kuwa wannan sabuwar mota dai ta fito ne daga wani faifan bidiyo da Idris Mai Wushirya wallafa, inda suka je su taron New da aka gudanar a jihar Kano, wanda hakan ne ta kai ta kawo Idris Mai Wushirya shi ma ya ɗana motar, sannan kuma ya saka amaryarsa, wato 'yar guda ɗaya.
Yau wani je tsawo. Eh, a zo maza maza shigo. Yau ga kun ga 'yar guda ɗaya, 'yar guda ɗaya ta zo da goshi, ga Maryam, ga 'yar guda ɗaya, sabuwar motar Maryam. Ga mu nan mun haɗu da 'yar guda ɗaya a sabuwar motar 2025, mun shigo cikin alkhairi.
Wallahi tallahi.
Ku jira aure, yau akwai aure. Billahi lazi. Kai Alhaji, yau akwai ɗan matsa da cikin motar nan. 'Yar guda ɗaya zo ki hau. Ke ma ki dan
Kuma ta sa albarka.
Da zagayo ta nan, zagayo ta nan.
Aikin fito.
'Yar guda ɗaya zo ki hau. Hasko ciki ta hau. 'Yar guda za ta hau mota. A'a. Ga 'yar guda, ga Maryam. Yau ba yau 2025 za mu shiga cikin nasara. Maryam ta san da sabuwar mota. Ga 'yar guda ɗaya, Maryam ta yi baki ta za a zo a yi abubuwa.
Yes.
Sai nan.
Barka da dawowa. To, bayan ganin fayafayen bidiyoyin da aka gudanar da 'yar guda ɗaya da kuma Maryam Yahaya da kuma Idris Mai Wushirya da sauransu. Yanzu za mu leƙa comment section sai mu ga me da me aka tattauna a comment section ɗin. Inda Progress Activity suka ce, ni kan babu wanda yake magana akan motar. To, wa zai yi magana? Wa ma ya san wani kamfani ne? Na ga dai kamar electronic car ne ma. Sai daga nan kuma Nafisa Rabi'u ta ce, wai ina iyayen 'yar guda ɗaya? Kana daga nan kuma sai Tima Lili ta ce, menene sunan motar Maryam ɗin jama'a? Kana daga nan kuma sai Fatima Bello ta ce, Maryam ta fita daban, ba GLK ta yi ba ita kam. Kana daga nan kuma sai Hafsat Yahaya ta ce, shin Maryam ta bar musulunci ne? Ban karya ba na fara labaru. Shin Maryam ta bar musulunci ne? Sorry, it's just a question. Yana damuna, I want to know. Sai daga nan kuma Abdul Nasir ya ce, gaskiya hankali bai mana rana ba, yanzu wannan motar 'yar fim ce? Sai daga nan kuma Zainab Salisu Aliyu ta ce, ni wala tsoro na Allah, tsoro na Mai Wushirya kare ya mata me. Kun ga ke fa Zainab, dama masu suna Zainab ba kwa jiran kanku. Sai daga nan kuma Hajara ta ce, wallahi ka daina riƙe hannunta, ba fa yarinya ba ce. To, waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin comment ɗin da muka leƙa kan wannan siyan mota da Maryam Yahaya ita ma ta yi. Bayan Rahama Sa'idu kuma ga Maryam Yahaya. To, muna fata Allah Ubangiji ya taya riƙo Rahama Maryam Yahaya, mu ma ya samu adanshin ku ta hanya madaidaiciya. To, masu sauraro, kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.